أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضركم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, wa'azuzzukan da suka gabata ina ji mun sha Nescafe coffee ne. To yanzu kuma bari mu ɗan sha lemun sanyi. Allah ya saka musu da alheri. Wannan gida gidanku ne duka. Duk malaman nan da kuka gani duk 'ya'yan malam ne. Amin. Wato Allah ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ke gaya mana fa bayan duk al'ummomin da suka zo, mu ne mafi alherin al'ummomi ukhrijat lin-nas, amma bil ma'ruf wa tanhauna 'anil in ya kasance al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alherin al'ummomi da suka gabata, to manzonmu shine mafi alherin bashariya gaba ɗaya. Min babi aula. Kuma Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya ɗaukaka mishi ambato, kullum aka kira sallah da shi kamar yadda bayani ya gabata. Abun da na ji daɗi da waɗannan muhadara wanda suka tabbatar muku a ilmance cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son shi shine yi mishi da'a. Yi mishi da'a. Me Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
To Allah ya ce in dai Allah da manzon shi suka yanke wani al'amari, to bai kamata wani mumin ya zama yana da zaɓi ba. Wa'azi na ba zai tsawo ba, tunda malamai su haɗu, haɗuwansu irin haka kuma mai wuya ne yawanci. Wannan magana da malamai zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin tsare tauhidi, domin tsare tauhidi ya ce la tuhayyiruni bainal anbiya, kada ku fifita ni tsakanin annabawa. La tuhayyiruni. Wani wuri kuma wannan muttafaqun alaihi. Wani kuma wuri ya ce la tufaddiluni ala Musa, uku ce na fi Musa. Wani kuma hadisi muttafaqun alaihi, la yanbaghi li abdin an yaqula ana khairun min Yunus ibn Matta wa nasabahu ila abihi. Bai halatta ga wani, la yanbaghi wanda ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Yunus ibn Matta, ya jingina shi zuwa ga Akwai malamai uku wanda Allah ya ba su muwafaka game da tauhidin Allah. Na farkon su Malik ibn Anas a Madina. Hatta kalimat ka ce azurun nabi ko azurun rasul, ya ce la la yanbaghi, domin bai ji wani magabata ko wani yake cewa azurun rasul. Wa yakrahu an yuqal anna rasul yuzhar. Dan wannan maganan nan da Ibn Taymiyyah da Malik yayi, shine malami na biyu Ibn Taymiyyah, da shine ta sa mai matsala da mutanen da ba su fahimci tauhidi ba, har ya kai ga aka kulle shi. Matsalar tauhidi ce. Kun ga Malik ya tsira daga wannan, Ibn Taymiyyah ma ya tsira daga wannan. Malami na uku shine wanda ya kitabut tauhid, Muhammad ibn Abdul Wahhab. A babi na ƙarshe ya kawo himaya Allah ya kawo. Ya kawo hadisin da An-Nisa'i ya rawaito shi a cikin Sunan Al-Kubra. Ja'a rajul, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairana. Annabi ya ce ya ayyuhan nas qulu bi qawlikum, mutane ku faɗi abubuwan da za ku faɗa, la yastahwiyannakum ash-shaytan, ko ku bari shaytan ya wasa da hankalinku, innama ana Abdullah, ni bawan Allah ne, wala uhibbu an tarfa'uni fawqa ma rafa'ani Allah, ba so kuna ɗaukaka ni fiye da yadda Allah ya ɗaukaka ni. Shi sharaf iyakan girma ka ce mishi Abdullahi wa rasuluhu. Shi yasa na yi muku maganar Malik, ku je ku duba Mudawwana da Muwatta. In ya zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam sai ce qala rasul qala nabi, bai karawa domin bin wa'annan hadisai. Ka duba fatawi na Ibn Taymiyyah masu mujalladi wajen 20 ko mai 37, daga farkon shi har ƙarshe Ibn Taymiyyah in ya zo maganar janibin Annabi sai ce annabi ko ar-rasul, bai ƙara wani abu. Ka zo duka rasa'il na Muhammad ibn Abdul Wahhab duka da Kitabut Tauhid bai ƙara wani abu sai qala nabi qala rasul. Kai dukkan littattafan hadisai daga farkon su har ƙarshen su, duk wani sahabi da ya rawaito wani abu zai ce ja'a rajulun ila nabi, ja'a rajulun ila rasulillah faqat, bai ƙara wani abu. Ashe in kuna ma Annabi da'a shine son shi, to in kuna son shi ku malamai yanzu ku ɗauki wannan uslubi, qala nabi qala nabiyuna qala kaza. Amma alfaz tafdil shari'a ne ta zo ta hana. Wani zai ce a'a, ai Annabi ya ce ana sayyidu waladi adam wala fakhar, ko labari ne Annabi ke bayarwa, wa huwa haqq, kuma gaskiya ne, amma babu ta'arudi, babu karo tsakanin insha'i la tufaddilu la tukhayyiru, wannan insha'i ne, ba bauta wa Allah da abin da manzo ya hana, ba karo tsakanin mota da jirgin sama. Akhbar Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidu bashariyya, sayyidu kaza, sayyidu kaza, amma ya hana, ya hana. Saboda haka wannan matsayi na tauhidi nake so mu ƙara ɗaukakawa, domin yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne yanzu aka sa gaba. An kasa yi ma Allah shirki da shehunai, an kasa yi ma Allah shirki da wayansu abubuwa ga sunan gumaka, duk an kasa. Abu kaɗai ɗaya rage, ƙofa ɗaya, a rinka shirkin Allah da manzon shi. Wannan shine ya yaɗu duk wayannan a wanda suka fanɗare ƙoƙarin shirki Allah da manzon shi suke yi. Saboda haka yanzu ku ne malamai, kamar yadda kuka tsaya kuka ga an kare addinin nan, an kare tauhidin nan, to wurin janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku nuna ma mutane ga yanda sunna take, domin mu tafi.
Wato mu samu wannan falalan tsare wannan addini. Da wannan takaitacce zan tsaya, kuma muna farin ciki da wannan haɗuwa da aka yi. Sannan za ku ji cewa ana cewa za a haɗa kai, ba za a haɗa kai da zai saba ma Allah da manzon shi. Misali, yanzu ku ɗayan ku nan ya fita yana a ce a wurin shanu ko a wurin sarki ko zai ko kawo, sai tsayar da ɗan keke napep, ina yake so ya je? Kawo ko? Zai tambaye shi, kai musulmi ne Kirista? Shi ne me yake so? A ashe muna musharaka a wani abu inda muka yi musharaka da sauran fasa'il na musulunci, nan ne muke haɗa kai. Inda kun muka rabu, lakum dinukum.
Kalma ce wajiza amma fi da
Malam Bahaushe ya ce hanya ba ta barin gida. Malam ya yi mana ishara cewar mu riƙe kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, mu kaɗaita Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da manzanci, mu rayu kan qala Allahu.